بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tarihi wanda muka saba yi a Darut Ta'lim. Ya kamata a ce karatun ya zo kamar ranar Laraba jiya kenan. To saboda uzurori da kuma tafiya ban zauna ba, shi yasa karatun bai samu zuwa ba. Kamar yadda muka faɗi a bayan ba ku manta ba, wato waɗanda suke cikin Darut Ta'lim, cewa karatun tarihi iri biyu ne. Akwai wanda ake karanta labaran shekaru, misali a ci shekara ta kaza an yi kaza, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. A shekara ta kaza kuma wane ya rayu, a shekara ta kaza aka haifi wane, shekara ta kaza wane ya rasu. Wato hawadith na shekaru. Za ka ga misali malaman tarihi irin su Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir ad-Damashqi a cikin littafinsa na Albidaya wa Nihaya, irin wannan salon yake ɗauka, irin su Ibn al-Athir a littafinsa na Al-Kamil fi Tarikh da ire-irensu, da kuma Alhafiz, wato wanda ya fi shine Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, wanda ya rasu hijira shekara 310. Ibn Kasir ya rasu hijira shekara 774. To za ka ga yawanci irin wannan salon tarihin su suke ɗauka, ba don komai ba saboda suna recording events ne according to shekara. Shekara ta kaza kaza ya faru, a bayan nan sai shekara ta kaza, bayan nan kuma sai shekara ta kaza. Yawanci haka suke yi. To mun yi wannan da irin su Jalaluddin Suyuɗi a littafinsa na Tarihul Khulafa. Mun yi wannan da ɗaliban makarantar mu na Darut Ta'lim, kusan mun kusan sauke littafin Tarihul Khulafa na Al-Imam Suyuɗi. To wannan sabon salo da zamu ɗauka na tarihi, zamu ɗauki tarihi na mazaje ne ba na shekaru ba. Wato mazajen tarihi, mazaje da suka yi fice a tarihi, suka rubuta sunansu da gold, waɗanda duniya ba ta manta da su ba. Tarihinsu ya yi tasiri a rayuwar jama'a, saboda dama amfanin tarihi a karanta, a ga abin da yake daidai a koyi da shi, wanda yake ba haka ba kuma a kauce masa. Alkur'ani in ya faɗi tarihi yakan ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Mun mai da wannan tarihi ya zama abin izina, ya zama wato azaba da narko ga waɗanda suka abin ya faru tare da su. Lima bayna yadayha wa ma khalfaha, da wanda zo bayan su kuma, wa mau'izatan lil muttaqin, ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah. To yanzu wannan na rijal ɗin za mu ɗauka, na mazaje. Wannan ya sa kowanne in mun ɗauko muka ga tarihinsa, za mu ɗauki mu ga abubuwan darussa na koya. Akwai waɗansu abubuwa ma watakila sun fi ƙarfin kwaikwayo, sai dai mutum ya ajiye su a cikin zuciyarsa yana tasirantuwa da su. Akwai wasu abubuwan da wani zai yi a tarihi wanda kai ko koyin ka zo kai ba ka isa ma ka yi koyin ba, ya fi ƙarfinka, kai kanka ka san haka. To amma sanin wannan ɗin kuma zai riƙa tasiri a rayuwanka. Abin da ya fi ƙarfin koyin ka san shi yana da kyau. Wato abin da ya wuce ƙarfinka wajen ka yi koyin, to ka san shi yana da kyau, aƙalla zai riƙa tasiri a rayuwanka, zai riƙa maka linzami a waɗansu lokuta. In mutum ya so ya yi wani abun da yake ba daidai ba, in ya tuna da wannan zai rage wani abu. So wannan yasa da wannan sabon salo da zamu ɗauka na tarihi, zamu ɗauki na mazajen ne, yasa muka ɗauki littafin wato Alhafiz Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman Az-Zahabi, wanda ya rasu hijira shekara 748.
Wanda fitaccen malamin hadisi ne wanda yake duniya ta san shi. To akwai littafinsa na Siyaru A'lamin Nubala, wato sira ne, siyaru jam'u siratin, sira ce ta fitattun mutane nagartattu, shine abin da ke nufi da Siyaru A'lamin Nubala, sira na fitattun mutane waɗanda suke nagartattu. Alam jam'u alamin, a luga alam yana nufin wato dutse babba wanda yake da tudu sosai, ya hau sama tudu. To jam'insu ana ce musu alam. Alƙur'ani ya ce min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinir riyaha, a wata ƙira'a in yasha yuskinir riha fayazlalna rawakid ala zahri inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Sadaqallahu alazim. Yana cikin ayoyin Allah zaka ga jiragen ruwa manya-manya akan teku, kai ka ɗauka manyan duwatsu ne. Inda Allah ya ga dama sai ya tsaye da iska ya zama jiragen ba su motsa nan da can ba, sai su zauna akan doron ko teku, ba su yi gaba ba su yi ba, rawaki da alazare, su yi zaman dankaro kan doron tekun, ba su yi gaba ba su yi baya ba. Wannan in ji Allah ya isa izina ga dukkan mutum mai yawan haƙuri mai kuma yawan godiya. To wannan kenan. Wannan yasa kamar yadda na faɗa da farko za mu ɗauko saboda ya ɗibi mazaje tun daga wanda ya fi kowa daraja a mazaje duniya da lahira, shine shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biyo da khulafa'ur rashidun, ya biyo da sauran mazajen sahabbai ashatul bashir bil janna, ragowansu mutum shida, da sauran ragowan sahabban da ya samu, ya shiga tabi'ai, tabi'ut tabi'i ne, ya shiga malaman hadisi, malaman a ciki duka malaman kira, kowane malami dai ba wanda ya fice a duniya babu wanda bai kawo ba, saboda ya zama littafin ya zama shamili, littafin yana da girma sosai. To saboda in mun karanta akalla zai taimake mu wajen koyi, mu ga irin wato fice da suka yi da kuma me yasa suka zama mazaje, ya zama duniyar ba ta manta da su ba. Saboda in wanda bai karanta ba ya ji ba, ba zai iya sanin me gaba yake ci, kuma ba zai iya wannan ba. To za mu fara da tarjaman mawallafin, don bai kamata mu karanta littafi ba mu san waye wallafa littafin ba. Ya kamata akalla mu karanta tarjaman shi Zahabi, mu ji waye al-Imam Zahabi. Shi ga yadda aka kawo tarjamar tasa cewa ismu, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim, tarjamatul Imam Zahabi, ismuhu wa maulidu, wato sunansa da mahaifarsa shi Zahabi shine huwa al-Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz ibn Abdullahi Turkumani al-Asli, Turkumani al-Asli al-Fariki ثم الدمشقي الحافظ أبو عبد الله شمس الدين الذهبي، وكان مولده في ثالث ربيع الآخر سنة 673. Cewa shi al-Imam Zahabi sunansa Muhammad dan Ahmad dan Usman dan Qaimaz dan Abdullahi, Baturkumani ne asalinsa, Alfariki summa Damashqi, mutumin Farik, sannan kuma daga baya koma Damashqa da zama. Alhafiz a mataki na ilimin hadisi ya kai a ce masa Alhafiz. Alhafiz wata lamba ce a makarantar hadisi wacce sai mutum ya haddace hadisi, misali akalla zai kawo, akwai mataki na yawan hadisai da zai haddace kafin a kira shi Alhafiz. Sannan an haife shi ranar 3 ga watan Rabiul Akhir, hijira ta shekara 673.
Yace neman sa da ilimi, dalabu al-ilm wa tadrisu, neman iliminsa da koyar da ilimi. Yace badal Hafiz Az-Zahabi.